Zawarci littafi na 11 za ku saurara daga bakin wa Abubakar Sadiq namiji wani. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki na madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin zawarci littafi na 11, littafin Jamila Musa, wanda ni na kwa Abubakar Sadiq namiji wanda zan karanta muku shi. To Bintu dai gingidi na ga tana yi, saboda haka tunda Allah ya sa tana gingidi, in ma an wuce ta kar ku ce wani abu. Duk da dai na ga Maryam gaba ɗaya ta ɓata rai, ko me na mata take fushi? Maryam, dan Allah ki daina fushi, kin ji? Fushin ki bai da daɗi, ba na jin daɗi idan na ga kina fushi, kin ji? Dan Allah ki daina. To wannan kenan. Yayin da littafi na 10 muka dakata daidai inda ta ce, eh, kaga yau sai kai bacci ko? Subhanallah, in ji Faruk da sauri ya fice daga ɗakin. Dariya momi ta yi sannan ta ce, Raihana jeki. Kunya ta hana Raihana tashi, momi ta yi juyin duniya, amma Raihan ta ce ita a nan za ta kwana. Hafsa ta ce, ke tashi ki tafi kin ji? Raihan ta ce ita dai a'a. Momi da kanta ta tashi ta isa inda Raihana take zaune, ta kama hannun ta ja suka fita daga ɗakin. Tana fita hannun Raihana tana riƙe da hannunta ta fara kiran wayar Faruk, ta ce ya tsaya tana zuwa. Momi na fita daga ɗakin da Zainab da Hafsa suka sheke da dariya sannan suka kashe. Zainab ta ce momi ta ji an ce jiya ɗanta bai yi bacci ba, dole hankalin zai tashi. Haka sai suka yi ta shakiyancin suna ma momin su shakiyanci. Ita ko momi har wurin mota ta kai Raihana da kanta ta buɗe motar ta tura ta ciki. Sannan ta turo ƙofar ta rufe, ta juya ta tafi. Faruk bai tafi ba, ya bi momi da kallo har ta ɓace. Sannan ya maido duban shi ga Raihana ya ce waye ya ce ma momi ban yi bacci ba jiya? Raihan ta ce kana tunanin ni ce zan faɗa ne? Lakatar mata hanci yayi sannan ya ce ni dai ba ruwana. A daidai lokacin da yake fara tafiya da mota. Momi kuma tana tahowa wuri ta samu ta sha kukanta sosai wanda ita kanta bata san dalilin yin shi ba. Sai da ta gama kukanta sannan ta ce Allah idan yarinyar nan alkhairi ce ya Allah a rayuwar mu Umar, ya Allah ka sa min ƙaunarta a cikin zuciyana. Idan tana da wata manufa to ta daban, Allah ka ankarar da Umar ya gane ya kore ta. Ya rabu da ita, ni gaba ɗaya yarinyar ta zama min iyo. Ni ko na ce to kun ji fa abin da na ce. Tun farko ma da addu'a take yi da ya fi dacewa ko? Saboda haka anan za mu dakata. Ai, anan muka dakata, sorry. Sai mu ɗaura kawai.
To, wannan kenan tunda ya kasance a haka. Lallai kan momi ta sha azaba, in banda ta sha azaba, menene na faɗan haka? Lallai kan. To Allah Ubangiji ya sanya mu mu gama da duniya lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon mu yi masa addu'a, ai, mu yi addu'a ma kanmu, Allah kuma ya amsa mana addu'ar. To, wannan kenan. Su ko masoya fa sun samu yadda ake so. Suna zuwa masauki Raihan da sauri ta cire kayan jikinta ta tafi wanka. Faruk shi ma tawul ya ɗauka ya bi bayan ta toilet ɗin, yana cewa ni ma ban yi wankan ba. Bayan sun fito daga wankan ne Faruk yake ta dariya, Raihana kuma duk ta hayayyake, sai nunawa yake yadda take zama a gaban momi da yadda take magana, sai nuna yake, sai dariya yake mata shi kaɗai. Ita kuma ta yi banza ta ƙyale shi. Kwanciya ya yi saman gado sannan ya ce haka kike yin magana fa. Ya fara kwaikwayon maganarta, yadda ya abun ne ya bata dariya don babu bambanci da maganarta. Kallon shi sannan ita ma ta ce kai ma ai a haka kake yi. Ita ma ta fara nuna yadda yake gaban momi. Da sauri ya sauko daga saman gado yana cewa wai shi abokin wasanta ne? Tana dariya ta faɗo da gudu, shi ma bin ta yi suna shiga falon suka fara tsere-tsere. Faruk ya kasa kama ta, haka ta yi ta waina shi, yayye ya kama ta ya kasa, da ya zo zai kama ta sai ta zuke ta yi dariya. Haka ta yi ta wahalar da shi, daga baya ya gaji ya koma ɗaki don kanshi. Ta bi shi tana mishi gwalo, ya ce zan kama ki ai. Ta ce an faɗa maka kama Raihana abu mai sauƙi ne? Dariya yayi yana sauƙi numfarfashi, kallon ta yi sannan ya miƙa hannun shi alamar ta taho. Haka ta mata ta matsa ta haye saman gado a sukune. Dariya yayi ya ce momi ta ce wai yau in yi bacci, wai ya aka yi ta san na jiya ban yi bacci ba ne? Raihan ta ce oho, babu dama ta ce Zainab ta faɗa kada ta haɗa shi da ‘yar uwar shi dan bata san yadda zai ɗauki maganar ba. Kallon Raihana ya sannan ya ce wallahi kin ji yadda na ji kunya kuwa da momi ta faɗa haka. Raihan ta ce ni fa ai gwara kai namiji ne, ni ma na ji wallahi. Ya ce yanzu ko ba mu yi komai ba za ta yi tunanin mun yi ko?
Hirar wasa ta yi mishi yadda ya yi abun ne ya ba shi dariya, ya ce da gaske ne mana. Ko da masu saurare ma ai haka za su fahimta ko? Kawai dai ni ne da nabi tare da Bintu da muka kalla ba a yi ba, shine kawai za mu iya ba da shaida. Jawo ta yi a jikin shi sannan ya ce mu yi baccin mu, babu ruwan mu ko, saboda haka wannan rana ba sai mun Ranar duk Faruk ya kwana cikin farin ciki ga shiga Raihanarsa. To wannan kenan. Satin su Raihana ɗaya, amma ita dai ta ce gida za ta tafi. Faruk ya ce to ta bari su tafi tare da su Momi, amma ta kiya. Shi ma bai da yadda zai yi, ya haƙura su tafi taren kawai. Bayan sun je asibiti ne Faruk ya ce ma Momi gobe za su wuce idan Allah ya kai mu. Ta ce ba za ka bari sai jibi mu tafi tare ba? Faruk ya sosa kanshi sannan ya kalli Raihana, ita ma Momi Raihana tana kallo ta ce ku bari jibi mu tafi baki ɗaya. Raihana ta ce ai dama shine ya ce za mu tafi gobe. Kallon ta Faruk yayi, ita kuma murmushi ta yi. A ranta kuma ta ce ni zan faɗa musu saboda ni za a tafi gobe. Kuma ta ce ina juya kai wannan yaro da ya fi ya dame mu da kuka gaba ɗaya. To Momi ta ce to ku yi haƙuri dukkanmu mu tafi jibin mana. Faruk ya ce Momi, da gobe da jibi duk ɗaya ne a wurin Allah, mu tafi goben kawai. Zainab ta ce ni wallahi zaman nan ya ishe ni. Momi ta ce to Allah ya sa rayuwar mu ta kai goben. Gaba ɗaya suka ce amin. Bayan sun fito ne Faruk ya ce wai ke saurin me kike tafiya ne? Raihan ta ce ni dai umma na nake so na gani gaskiya. Faruk ya ce ni ba kya son ya kasance tare da ni ko? Raihan ta ce ai kai kullum ina tare da kai. Na daɗe ban ga umma na ba fa. Faruk ya ce to ai da ni da ke za mu je ko? Raihan ta ce abin da cewa kake baka da lokaci. Kaga fa kake faɗa ko da yaushe in na ce mu je. Faruk ya yi murmushi sannan ya ce yanzu ina da shi. A mota suke tafiya suna fira, Raihana ta ce wai yaushe zaka bani labari ne? To mutanen Damaturu, wai yaushe za ku ba mu labari ne? Daure fuska ya yi sannan ya ce wai me yasa kin matsa man ne? Raihan ta ce kawai faɗa ma za ka yi. A'a, anya mun zo nan gurin. To wannan mutanen Damaturan gaba ɗaya sun canza min tunani. A sai a wurin muke. Lalle Bintu ta saurara sosai, ni ne gaba ɗaya na tafi saboda ƴan garin su Bintu nan sun takura min, na rasa me ne musu. Lallai kam. Daure fuska yayi sannan ya ce wai me yasa kin matsa min ne gaba ɗaya? Raihan ta ce kawai faɗa min fa za ka yi. Ya ce to me amfani in faɗa miki? Raihan ta ce saboda ina so in ji kawai. Kallon ta sannan ya ce kina shiga rayuwata da yawa yarinyar nan. Auren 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 da na yi Raihana sirri ne tsakanina ni da zuciyata. Ba sai na baki labarin auren da na yi ba, rayuwata ce, dan Allah ki janye kudirinsa, kin ji ko? Dan Allah kin ji, na roƙe ki. Raihan ta ce ni ko babu abin da zan iya ɓoye maka dan ina jin ka sosai a rayuwata, amma tun da baka so daga yau ba zan sake maka maganar ba, ka yi haƙuri idan har hakan ya ɓata maka rai. Ya ce ke ma Allah ya baki haƙuri dan na ga gaba ɗaya kin ɗau abun da zafi. Ba wai na ki faɗa miki ba ne, ina tsoron idan na faɗa miki abun kamar zai zama matsala ne. Raihan ta ce kada ka ji komai, ka faɗa min, ina tsaye ina tare da kai. Faruk ya ce kin yi alkawari? Kware kuwa na maka alkawari ina tare da kai. Raihan ta ce na yi alkawari hakika. Dariya ya yi sannan ya ɗan yi wata ‘'yar rawa, kana ganin rawar ka san ta shegantaka ce. Ya ce soyayya soyayya ce, na baiki dukkan kaina, hakika babu laulayi, kin zauna a cikin raina. ‘Yan mata kada mu rabo guna, ‘yan mata kada su rabo guna, sauran gurin zama babu shi a wurina. A raina ke kaɗai na sa, kin kai kwance kin huta, babu wanda zai zo ya shashin ki. Dariya Raihana ta yi sosai sannan ta ce ashe ka iya waƙa. Shi ma dariya ya sannan ya ce kin san Hausawa sun ce daɗin aure ke sa mata ta ce miji baba. To duk mulkin namiji, duk sarautar shi, duk isar shi, duk wani tunƙahun shi, idan yana gaban mace tsororo ne shi. Dariya Raihana ta yi ta ce lallai kam. Haka dai suka ci gaba da fira har suka iso masaukin su, amma fa banda ni Sadiq namiji 1 ta. Idan ina gaban mace ina namiji 1, amma fa in ina ɗin sojoji ina namiji 11. Su Raihan da Momi da Zainab da Hafsat da Faruk gaba haɗinsu a gidan Nasir nan dan yi musu bankwana. Momi ta yi godiya, Nasir ya ce haba ai duk abin da na yi muku Momi ban biya ba. Momi ta ce suna dai godiya duk da hakan. Sa'adatu ta ce to dan Allah kada su tafi ba su ci abinci ba. Faruk ne ya yi magana cikin sigar wasa, dan idan Raihana tana gaban Momi dariya take bashi. Ya ce sa'a a bawa a ciciya ta ci.
Hararar shi ta yi tare da murguɗa mishi baki, amma ba ta yi magana ba. Ya ce, "Na gane karatun hajiyata." Yana magana yana wani tsedajjen murmushi wanda ni karan kaina na san ya yi sa ne domin Momi ta kalle shi sannan ta harare shi. Murmushi yayi sannan ya miƙe ya fita. Momi ta ce, "Ku mai da hankali mu ci abinci mu tafi, kun ji ko?" Suka fara cin abinci, amma Raihana ko inda abincin yake bata kalla ba. Momi ta ce, "Ba za ki ci abincin ba sai wani kalle kalle kike yi?" Hafsa ta ce, "Ya za ta yi ta ci tun da kin kora mata miji waje?" Gaba ɗaya wurin aka ɗauki dariya dukansu. Sa'adu ta ce, "Gaskiya ne Momi." Miƙewa ta yi ta ce ma Raihana, "Ta so mu jikin ji." Miƙewa Raihana ta bi bayan Sa'adatu, wani falo suka shiga. Suna shiga ta hango Faruk kwance saman kujera yana waya. Sa'adatu ta ce, "Bara in ka maka abinci a nan ko?" Dan tun ranar da suka je asibiti ta kula da irin tsangwamar da suka nuna wa Raihana. Shiga Raihana ta yana ganin ta shigo ya tashi zaune, da sauri ta isa wurin shi ta zauna kusa da shi. Sai da ya gama wayar sannan ya kai hannun shi wurin cikinta ya fara shafawa, ya ce, "Har kin ci abinci ne?" Raihan ta ce, "A'a." Ya ce, "Baki ci ne? Ba kya son ki ci ne?" Ta ce, "Na ƙoshi." Ya ce, "Me kika ci da zaki ce kin ƙoshi?" Ba ta yi magana ba. Sa'adatu ta shigo da abinci. Faruk ya ce, "Mun gode fa." Ta ce, "To ranka ya daɗe." Sannan ta fita daga ɗakin. Tana fita Faruk ya ce, "Me ko mu ci, kada momi ta ce mun ɓata lokaci." Ɗaukar abincin ta ta miƙa mishi, bayan ya ansa ne ya fara bata, sai da ta ƙoshi sannan ya ɗan ci kaɗan. Bayan ya gama ne ya miƙe yana gyara bel ɗin ƙugun shi. Sai da ya gama ya ce, "Mu je." Miƙewa ta ya ce, "Zo ki ci wata magana." Kusa da shi ta matsa ya yi mata raɗa a kunnenta, wanda ni fa ban ji abin da suka faɗa ba, amma ban san ko Bintu ta ji ba. Baki ta saki tana kallon shi, ya ce, "Wallahi Raihana." Na ce, "Ni dai wallahi ba ruwana." Ya ce, "Ni dai da ruwana." Za ta yi magana ya ce, "Ke ke ke ko sai kowa ya gane karatun ko? Muje muje." Dukawa yayi ya ɗauki ruwa yayi waje da sauri, ita ma bayan shi ta bi da sauri sauri. Lokacin da suka fito har su momi sun shiga mota, ban kwana suka yi da Sa'adatu. Sa'adatu ta ce, "Sai na zo insha Allah," dan tana so ta ba wa Raihana wani abu amma ba yiwuwa, haka ta haƙura. Raihan ta ce, "To Allah ya kawo ki lafiya." Ta ce da amin. Ta yi ma Raihana rakiya har wurin mota, Faruk ya shiga gaba. Su kuma sun Hafsa fitowa suka yi, aka sake shirin zama motar. Bayan Raihana ta shiga su ma duka suka shige har suka tafi. Sa'adatu tana ɗaga musu hannu alamar bai bai. Ba su daɗe da fara tafiya ba Faruk ya fara kallon Raihana ta cikin madubi gaban mota, ta dukar da kanta ƙasa saboda sun haɗa ido. Shi kuma ya tsira ma wurin ido, tana ɗaga kanta suka sake haɗa ido, idanuwan shi ya buɗe duka. Sannan ya fara lumshe su a hankali. Murmushi Raihana ta sauke kanta tana kallon ƙasa. Murmushi ya a daidai lokacin da ta sake kallon wurin, da kanshi ya yi mata alama da kada ta sake ɗauke fuskarta daga gurin. Duk abin da suke momi tana kallon su, haka su Hafsa ma. Murmushi ya yi sannan ya ɗaga mata gira ɗaya. Sai a lokacin idon shi ya kai inda momi ke kallon shi, da sauri ya ɗauke kanshi. Ya ce ma Nasir, "Wai yaushe zaka dawo ne?" Yana magana cikin kame kame ne Nasir ya ce, "Insha Allah ba da daɗewa ba." Faruk ya ce, "To Allah ya nuna mana." Haka suka yi ta tafiyar su har suka iso filin jirgin sama. Suna fita daga mota momi ta raba gefe, "Hafsa, kin ga abin da Faruk ke yi ko?" Dariya Hafsa ta yi sannan ta ce, "Wallahi na gan shi momi." Momi ta ce, "Ni abin ma tsoro yake bani." Zainab ta yi dariya sannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, komai ya daina baki tsoro." Momi ta ce, "Wallahi Faruk duk ya wani susu cewa ko ba ku gani ba. Shegiyar yarinya ka kamar aljana duk ta firgita man ɗana." Hafsa ta ce, "Dan Allah momi ki zuba musu ido, ki sanya musu albarka." Momi ta ce, "To ai ni abin ma har na rasa ma abun cewa." Zainab ce ta ce, "Momi mu je." Tafiya suka yi dukan su. Raihana dama ba wurin su take ba, tana can gefe ɗaya. Tunda ta ga uwa da ‘'ya'yanta suna magana, Nasir ya yi musu ban kwana tare da addu'ar sauka lafiya sannan ya tafi. Su ma suka shiga jirgi suka ɗaga don dawowa gida. Ina? Najeriya, ƙasa mai daɗi. Suna isowa duk da dare ne, amma Faruk cewa yayi ba sa kwana sai Abuja, wucewa za su. Don haka direba ya yi ma waya sun iso. Babu ɓata lokaci motoci suka zo, haka suka tattara sosai gida. Suna isa sai da aka ajiye su momi sannan Faruk ya wuce gida da shi da ƴar matar shi. Suna zuwa Raihana kamar jira take su iso ta faɗa saman kan gado, takalmin kafarta bata tsaya cirewa ba ta fara bacci. Shi kuma ƴar labai wanda ya sha ruwan Lipton, bayan ya dawo ɗaki ne ya cire ma Raihana gyalen jikinta da takalmin kafarta sannan ya gyara mata kwanciyarta. Buɗe idonta ta a gaje ta kalli Faruk, murmushi sannan ya ce, "Sorry, sorry." Ita ma ɗan murmushi ta yi cikin yanayin bacci sannan ta rufe idonta ta ci gaba da baccinta. Shi kuma alwala ya yi ci gaba da sallah.
Tun cikin dare Raihana ke kwarara amai har da safe bata kakkauta ba, duk da ta bi ta yi luƙo. Shi dai Faruk bai yi mata magana ba, sai da ta wuce shi da gudu ta dawo, bin ta yi da kallo amma bai ce mata komai ba, sai dai sannu. Ita ce ta gaji ta mishi ko da sannu. Ya baka ce min a sai bai ce mata sannun ba ma saboda azarbabi irin nawa. Ka mutanen da maturo kun damin. Gaba ɗaya sun hana ni kallon rubutun ma fa. Dariya yayi sannan ya ce in ya ma bai ce mata kai dole a koma ba. Tun cikin dare Raihana ke kwarara amai har da safe bata kakkauta ba, duk da ta bi ta yi liquid. Shi dai Faruk bai yi mata magana ba, sai da ta wuce shi da gudu ta dawo, bin ta yi da kallo amma bai ce mata sannu ba. Ita ta gaji ta ce mishi ko sannu ma ba za ka iya ce min ba. Dariya yayi sannan ya ce to Raihana ciki ne kin hana shi zaman lafiya, daga ki ci wancan sai ki ci wasa wancan, ba dole ki amai ba. Raihan ta ce to tun jiya ma na ci, me na ci dan Allah? Ban ci komai ba fa, amma kake ta wani cewa kaza da kaza. Yace kila kin laɓe ban sani ba kin ci don ki fi ni girma ko? Raihana ta yi shiru, Faruk ya ci gaba da hayayyakansa shi kaɗai. Ba ta sake masa magana ba saboda ta ga tunzura ta yake ƙoƙarin yi. Tashi ta yi za ta fita, ya ce ina zaki? Ta ce bar maka ɗakin mana zan yi tunda na ga ba tausayi na kake ba. Miƙewa yana cewa to mun gaji da zaman ɗaki, bara mu koma falo. To lallai dama an ce wai zama da madaukin kanwa shi ke kawo kai ma ka koyi ɗaukan kanwan ko? In ji bare bare ne ba sai ya wasa ba ai. To ni dai dan Fulani na ce shi ke kawo farin kayi, saboda haka ko kuma kun ce shi ke kawo a ɗauki kanwan ko, to sai ku ci gaba da dakon kanwan. Lalle kan ta koya mishi, ta koya masa, shi kuma yana fita gidansu ya nufa. A'a, ta koya mishi irin maganganun da dama in ana zaune da mai magana wata rana haka za a yi. To wannan kenan. Biyo ta yi ya ci gaba da cewa wai dan Allah me kika ci ne? Biyo ta yi a baya ya ci gaba da mata dariya na cewa wai dan Allah ke me kika ci ne? Sai wani Rayan ta ce ban sani din ba. Eh ban sani ba. Dariya ya sannan ya fice daga falon. Ita kuma wuri ta samu ta zauna, ba ta daɗe da zama ba bacci awon gaba da ita a falon. Shi kuma yana fita gidansu ya nufa, don gidan shi na yanzu da ya dawo kusa da gidansu ne. Bayan ya je suka gaisa da momi, yayi mata ya gajiya, ta ce alhamdulillah. Ita ce ta ce mishi ya Raihana, ya ce tana can bata da lafiya. Momi ta ce me ya same ta? Faruk ya ce wallahi ban sani ba. Momi ta ce to Allah ya sauwaƙe. Faruk ya ce amin. Har a ran shi ya ji daɗin addu'ar da mahaifiyarsa ta yi ma Raihana. Miƙewa ya ce sai an jima. Ta ce to insha Allah an jima zan zo duba ta. Faruk ya ce a'a, ta ce za ta zo ta yi miki sannu da gajiya. Momi ta ce to sai kun zo. Ya ce to, ya fita. Yana dawowa gida ya ga Raihana kwance tana bacci. Dariya yayi sannan ya ce ni ma zan rama abin da kike man na yarinya. Fita yayi ya samo gashin dawusu sannan ya dawo kusa da ita ya duka daidai hancinta ya sa yana murza shi. Da sauri ta miƙe tana salati, kallon shi ta yi sannan ta ce kai ni ko kai ko kai ko. Dariya yayi sannan ya ce ke ma haka kike man, ni ma ramawa ne. Raihan ta ce da kyau, 1-0. Ya ce oho dai, ko ma me na rama dai. Wucewa ta yi ta nufi hanyar ɗaki. Ya ce bacci za mu yi ne? Ba ta yi magana ba. Ya ce kin fasa zuwa gidan ne? Juyowa ta yi sannan ta ce yanzu? Ya ce eh, shirya, saboda haka ki shirya zan ɗan yi wani abu kamun in gama ko. Ta ce me za ka yi ne? Ya ce budurwa ta ke kira na, zan je gidansu zance. Dariya Raihana ta yi sannan ta ce lallai wannan budurwa da sa'a take. Faruk ya ce kuma baki ga yanda take kaunata ba. Raihan ta ce amma bata kai ni ba ko? Ya ce ta ma fi ki. Ta ce to da ni da ita kuma fa kai waye ka fi ƙauna? Ya ce ita. Idanuwa Raihana ta zaro sannan ta ce me ka ce? Ya ce abin da kika ji na ce mana daga kunnenki. Raihan ta ce to ai na ga wanda zai dafa maka ti anjima, tunda dai har ka ce ita ka fi ƙauna. Dariya ya sannan ya ce ke wasa nake fa, wallahi wasa nake miki. Kin kalli, yana nuna mata wayar Sadiq ne zan yi magana da shi, kin gani dan latsa dan latsa da Allah ki. Ba ta yi magana ba, ta shiga cikin ɗaki kawai ta rabu da shi. Shi kuma ya fita. Raihana tana shiga ɗaki zama ta a gefen gado, ta jawo filo ta yi ɗan ɗora kanta, ba ta daɗe da kwanciya ba bacci ya sake ɗaukanta. Shi kuma fara har ya gama abin da yake bai ji Raihana ta kira shi ba. Wayar ta ya fara kira sai da ta yi ta ringin ta tsinke ba ɗauka ba. Haka ya gaji da kira ya tashi shigo cikin ɗakin. Ganin Raihana kwance tana bacci ya sa ya shiga ciki da sauri. Tada ta yi sannan ya ce me ya same ki? Cikin yanayin bacci tana ɗallayi Ta ɓata fuska ta ce, "Bacci nake ji." Faruk ya ce, "Baki da lafiya ne?" Baki ta taɓe sannan ta ce, "Lafiya ta ƙalau, gajiya nake ji." Faruk ya ce, "To ki je ki wanka mu tafi mana." Raihan ta ce, "To." Miƙewa ta yi ta je ta yi wanka sannan ta fito. Yana nan kwance saman gado har ta shirya ta ce, "To." Ya gama kallon ta yayi sannan ya ce, "To mu je." Gaba ta yi, ya tashi ya bi bayanta. Har sun fito ne Faruk ya fara laluba aljihu yana cewa shi bai ma ga inda ya saka makullin motar ba. Raihan ta ce, "Na ga inda ka ajiye." Ya ce, "To yi sauri ɗauko min." Ta ce, "To taho mu tafi tare." Ya ce, "Ni dai ba sai na je ba." Ta ce, "To idan baka zo muka tafi ba, alkawari na ma sai na daɗe ban dawo ba." Ya ce, "Na ji, ai za ki dawo dai ko?" Da kai ta masa alamar eh sannan ta yi ciki. Tana zuwa makullin yana saman gado, hawa sama ta yi ɗan ɗaukar makullin. Tana hawa kawai ta ji gadon ya mata daɗi, babu abin da take buƙata sai dai ta yi bacci. Ta yi kwanciyar ta ci gaba da bacci. Tare da ke zaman jiran ta yi shiru, kallon agogon hannun shi sannan ya tsaki. A zuciya ya nufi ciki, yana zuwa ga duba Raihana ya ganta kwance baccin da take hankalinta kwance. Da fushi ya fisgo ta daga saman gadon sannan ya wanka mata mari. A girgice Raihan ta ce, "Me ne maka ne?" Ya ce, "Don kin mayar da ni sakare sai ki bar ni in zaman jiran ki kamar wani jaron ki." Kuka Raihana ta fara yi tana riƙe wurin da Faruk ya mare ta. Tana kallon shi ce, "Na ji, ko za ki rama ne?" Yana magana cikin ɓacin rai da fushi. Cikin kuka Raihan ta ce, Ba sai ka ce in taso ba amma yaka da ke." Ya ce, "Idan na ce ki taso ina jin tsoron ki kenan ai. Idan ba ki zuwa sai ki ce kin fasa, amma saboda tsabar kin raina ne sai ki bar ni a waje ki zo kina bacci, ko direban ki ne ni? Ai ba za ki min wannan sakarcin ba." Tsaki ya juya ya bar ɗakin da sauri. Raihan ta sa takalminta ta bi bayan shi. Ko a mota babu wanda ya magana, haka suke tafiya kamar wasu wanda suke faɗa. Har suka iso ƙofar tsohon gidansu, Faruk ya yi hon, mai gadi ya buɗe. Ni ko na ce, "Lalle ka ana yin ta." Ita ko Raihana fushi take fa sosai tun da Faruk ya mare ta har yanzu bata dawo hayyacinta ba. Ni ko na ce, "Marin so akwai zafi ne dama?" Ina masoyan ne ma'abota so, mata da miji kenan, su ne ainihin masoya. Ya marin yake, akwai daɗi ko zafi? Marin soyayya an so soye. Suna shiga Faruk ya yi fakin ya fita gaba. Ganin bai yi mata magana ba yasa ita ma ta buɗe mota ta fita. To wai abin da Raihan take tambayar kanta, me ya dawo da Umma nan gidan? Kuma ya aka yi gidan ya ƙara girma haka? Umma haka dai ta ci gaba da bin Faruk har suka shiga cikin gidan. A bakin ƙofar wani ƙayataccen falo ya sallama, daga cikin Raihan ta ji maganar Umma. Tana ansa sallamar tare da cewa, "Ku shigo mana." Faruk ne ya fara shiga, Raihana ta bi bayan shi. Suna shiga Faruk ya zauna saman kujera, ita kuma Raihana ta bi shi da kallo. Umma da ke fitowa daga cikin ɗaki, Raihana ta nufi wurinta da gudu ta rungume ta tana kuka. Gaban Faruk ya faɗi ya ce, "Allah ya sa da yarinyan can ba cewa za ta yi na da ke ta ba." Ni ko na ce, "Kai, kukan farin ciki ne fa take yi, ko ba haka bane?" Dan saboda mahaifiyarsa ta fara son ta. Umma ta ce, "Me haka kuma?" Faruk ya ce, "Ƙyale ta Umma." Kallon inda Raihana take tsaye yayi, ya faki idan Umma sannan ya nuna mata da hannu alamar a'a kar ta faɗa. Yayi ta yi kamar bata gan shi ba. Umma ta zo ta zauna suka gaisa da Faruk. Bayan sun gaisa ta ƙara godiya, Faruk ya ce ba komai. Ya ɗan daɗe sannan ya tashi zai tafi. Daga inda Raihana take zaune ta ce, "Allah ya kiyaye." Bai yi mata magana ba ya yi tafiyar shi abunsa. Kamar jira take ya fita, da sauri ta matsa kusa da Umma ta ce, "Umma, me ya dawo da ku gidan nan ne? Kuma waye ya gyara shi? Godiyar me kike ma Faruk?" Umma ta ce, "To wace ansa zan baki ne?" Rana ta ce, "Dukansu zaki ansa, dukansu zaki ansa min." Umma ta ce, "To ranar da kika tafi da mijinki ya zo ya ɗauke ki, goggo ban san tudun dafawa ba. Ta je ta cinno da mai gidan ya zo ya tashe ni. Bayan na tashi na sake kama haya a cikin unguwar nan. Ina zaune gidan sai mai gidan ya ce idan ina da hali in siya gidan zai sayar da shi. Kuɗin da Faruk ya bani miliyan 2 ne cif, aka yi ma gida kuɗi 1,500,000. Ina zaune cikin gidan bayan na siya sai Allah ya ɗora wa Firdausi rashin lafiya, aka yi ta kashe kuɗi amma an kasa gano ciwo. Kin ga gidan gadon nan muna da haƙƙi a ciki amma suka hana mu. Haka aka yi ta kashe kuɗi don neman lafiyarta amma abu far. Na ga wahalar da take sha, na ɗauki sauran kuɗin hannuna Na cire 200,000 na kai musu 300,000. Raihana kullum ciwo rikicewa yake, saboda haka suka rasa madogara suka ce in sayi gidansu nema wa Firdausi magani. Na ce musu ban da kuɗin siye. To ni dai ban san waye ya kai wa Faruk labari ba, don haka wani abokinsa Sadiq bayan ya zo muka gaisa da shi ya ce nawa aka yi wa gidan nan kuɗi ne. Na ce mishi ban sani ba, don ni a lokacin ban san kowaye shi ba. Haka ya je ya yi cinikin gidan ya biya kuɗin. Bayan wani lokaci ya dawo ya ce man Faruk ya ce zai yi magana da ni. Aka bani waya, Faruk ya ce man Ummi ki yi haƙuri don Allah ki ɗan samu wuri ki koma zuwa wani lokaci. Na ce mishi me aka yi ne? Ya ce in yi haƙuri dai, ni bai faɗa mun za a man gyara ba. Haka na tattara na bar gidan. Da rashina da gyaran gidan Raihana duka cikin wata 2 aka yi aka gama. Sai da aka gama sannan Sadiq ya je ya ce man in dawo. Komai na gidan nan shine ya saka min. Raihan ta ce kin gode. Umma ta ce kuma duk ƙarshen wata yana aiko min kuɗaɗe sosai da komai da komai, babu abin da na nema na rasa a rayuwa. Amma yanzu na fara kasuwanci tun da na samu jari a hannuna. Raihan ta ce me kike sayarwa? Ta ce shinkafa nake rabawa sai wata a biya ni. Raihan ta ce to Allah ya tsare. Umma ta ce amin. Raihan ta ce to ina gugun yanzu? Umma ta ce ta samu wani ƙaramin gida suna ciki yanzu. To jikin Firdausi fa da sauƙi har ta koma gidan mijinta ma. Raihan ta ce to Allah dai ya kyauta. Umma ta ce amin. Tashi ki je ki gaida gogo. Raihan ta ce ai bai ce in je ko ina ba, amma bara in kira shi in ji. Wayarta ta ɗauka ta fara kiran Faruk. Bin wayar yayi da kallo sannan ya ɗauka. Raihan ta ce ya kake? Ya ce kalau. Ta ce zan je gidan gogo. Ya ce a'a. Cikin shagwaɓa ta ce dan Allah. Ya ce Allah kada ki je, gani nan ma zan zo yanzu nan ɗauke ki. Raihan ta ce to ka yi haƙuri sai an jima. Kashe wayarsa kawai yayi. Faruk da ke zaune ce yarinya kin ma ja ma kanki, bari in je in ɗauko ki yanzu. Ita kuma Raihan ta ce ma Umma ya ce kada ki je ko? Umma ta ce to. Raihana tashi ta bi gidan ta yi ta duba, lallai gida ya yi kyau sosai. Dawowa ta yi ɗaki ta kwanta ta ci gaba da bacci. Shi kuma Faruk tun da ya yi waya da Raihana sallar magariba ya taho ɗaukar ta. Ita kuma Umma ta tashe ta ta yi sallah sannan ta kawo mata abinci, amma Raihan ta ce ta ƙoshi. Don rabonta da cin abinci tun na gidan Nasir. Haka Umma ta tattara abinci ta mayar da shi. Suna nan zaune suna fira, Faruk ya shigo. Dan shi ma yanzu an wani zama ɗan gida. Bayan sun gaisa da Umma ta kawo mishi abinci ya ci, bayan ya gama ne ya ce su je, shi ne ya fara fita, ita kuma ta ɗan daɗe sannan ta fito. A mota sai kakarin amai take. Faruk ya harare ta ce kin san Allah kada ki min amai a mota. Ba ta yi magana ba. Ya ce me kika ci ne ma? Ta ce ban ci komai ba. Faruk ya ce me kike ji a jikinki? Ta ce ba ta jin komai. Ya ce kina jin yunwa ne? Dan ta ce a'a. Ya ce to me? Ta ce ba komai. Ya ce to na lura shegantaka kike ji da shi ko? To zan yi maganin ki. Kai tsaye gida momi suka nufa da ita. A bakin kiri ajiye Raihana ya ce in an jima zai dawo akwai inda zai je. Ba ta fuska ta ki tafiya. Har ya ja motar kuma ko me ya tuna oho ya dawo oho. Fitowa ya yi daga motar sannan ya je ya ce mu je. Ya yi gaba ta bi bayan shi har ciki. A falon suka samu momi zaune tana cin abinci. Faruk ya gaishe ta. Ita ma Raihana gaishe ta ta yi cikin girmamawa. Momi ta amsa cikin kulawa. Faruk ya miƙe ce momi zai je ya dawo. Ta yi mishi fatan alkhairi. Bayan ya fita ne momi ta yi ma Raihana ya jiki, ta ce da sauƙi. Abinci ta zuba ta miƙa mata, amma Raihan cewa ta yi ba ta jin yunwa. Ta ƙi cin abincin. Tana nan ta jingina da kujera sai bacci. Momi ta tashe ta tace idan bacci za ta yi ta shiga ciki, Zainab tana ɗaki. Ba ta son ta yi mata gardama, ta miƙe ta yi cikin ɗaki. Tana shiga wurin turaren Zainab ya sa, warin turaren Zainab ya sa ta yi toilet da gudu, ta yi ta ƙwara amai. Zainab da ke kwance saman gado ta yi dariya. Tana ta kwarara amai. Zainab da ke kwance saman gado ta yi dariya ta ce in sani ya har ka bindige ta. Dariya ta ƙara yi sannan ta miƙe ta yi toilet ɗin tana cewa sannu. Raihana dai ta kasa magana, Zainab ta jawo ta ta fitar da ita daga falo. Mummy ta ce me? Dariya Zainab ta yi sannan ta ce diyarki babu lafiya. Mummy ta ce me ya same ta ne? Murmushi Zainab ta yi sannan ta ce ki tambaye ta ga ta nan. Mummy ta ce Raihana me ya same ki? Raihana dai kasa magana ta yi, Zainab ta jawo ta ta fitar da ita falo. Mummy ta ce me ne yake faruwa? Dariya Zainab ta yi sannan ta ce diyarki babu lafiya. Mummy ta ce me ya same ta ne? Murmushi Zainab ta yi sannan ta ce ki tambaye ta ga ta nan. Mummy ta ce Raihana me ya same ki? Raihana ta ce ba komai. Dariya Zainab ta yi dan lallai ta fahimci Raihana bata san tana da ciki ba. Zama suka yi a falo suna fira.
Amma Raihana ba sosai take yin magana ba. Idan an yi abun dariya ta taɓe baki ta saki kakaka take dariyar. Dariya take yi ta aje ta tsare gida. Tun tana magana har bacci ya ɗauke ta wurin. Faruk bai dawo ba sai ƙarfe 10:39 ya shigo. Lokacin ita ma mami ta yi bacci, sai Zainab da ke zaune tana chatting. Sannu da zuwa ta yi mishi, sannan ta je ta kawo mishi Lipton. Sai da ya gama sha sannan ta ya tashi Raihana da ta tafi gida. Sai da safe ta yi ma Zainab suka tafi.
Wannan kenan. Suna fitowa Rayhan ta ce, "Ina zaka?" Ya ce, "Gida zamu." Ta ce, "Ƙasa zamu tafi?" Ya ce, "Eh, bakin ce kin fi ni gudu ba, sai mu gwada gudu. Yau ina so da ni da ke a ga wanda zai riga zuwa gida." Ba ta fuska ta yi, sannan ta matsa kusa da shi ta shiga cikin jikinsa ta fara saka ta dariya. Sannan ya ɗago ta daga jikin shi ya ce, "Kin san wani abu?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Idan har kika riga ni zuwa gida, ni kaɗai na san abin da zan baki." Rayhan ta ce, Abun kai kullum kana yin training, ni ba na yi, don ka san ba zan iya zuwa je kawai shine za ka ce haka ba." Ya ce, "To yi haƙuri mu je." Ta ce ita fa ba ta yi. Ya ce, "To bari in je in ɗauko motar ko." Har ya juya zai shiga gida, Rayhan ta ce, "Sai ka taho." Ta ruga da gudu. Faruk ya ce, "Ban yi motar, ban ɗauko motar bai bi bayan ta. Lokacin har ta kusa isa, yana zuwa daidai inda take tsaya, sannan ya sauke gilas ya ce, "Shigo mu je tun da kin kasa." Raihana ta zagaya ta shiga, sai suka sauke numfashi a tare. Faruk sai dariya yake mata, ita kuma wannan dariyar haushi take bata gaba ɗaya, ta ji ta gaji. Ta ce, "Bari man ka bar min dariya." Ɗan bakinsa ya ce, "An yi din, an yi miki dariyan." Ya haɗa mata gwalo. Raihana ta ce, "Kai, idan ana yi maka abu sai ka ce baka so, amma kai sai kai ta ma mutane ko?" Ya ce, "To ke na raina ki ce, na raina ke, na raina ki ne, ke ce ƙawata aiko." Ya ci gaba da dariya. Daga nan bata sake magana ba har suka isa gida. Suna zuwa ita ta yi ɗaki, shi kuma ya nufi ɗakin shi. Yana zuwa alwala yayi ya fara sallah, ita kuma Raihana wanka ta yi, sannan ta bi lafiyar gado ta yi kwanciyarta. Ni ko na ce sallar dare baki ta yi mijinki, ya kamata a ce idan yana yake ma kina, ko da yake Raihana ba ta da lafiya. To wannan kenan. Raihana kuwa jin fitar motoci da gudu ta fito, kafin ta ida isowa tuni sun bar gidan. Wayarta da ke hannunta ta fara kiran wayar Faruk. Wayar tana shiga ya ɗauka tare da cewa, A ciya, a ciya abincinki." Rayhan ta ce, "Don Allah malam, wani abinci kuma?" Dariya ya sannan ya ce, "Allah ya baki haƙuri, me?" Rayhan ta ce, "Wallahi ban da lafiya sosai." Murmushi ya sannan ya ce, "Ina miki addu'a, sannu ai." Daga haka bai sake mata magana ba, ya kashe wayar shi. Ita kuma jin ya kashe wayar ya sa ta fara kiran wayar ummanta. Bayan umma ta ɗauka suka gaisa, Rayhan ta ce mata, "Umma, ban da lafiya." Umma ta ce, "Me ya same ki?" Rayhan ta ce, "Kawai dai wani iri nake ji a jikina." Dariya umman ta yi sannan ta ce, "To sannu, ko asibiti zaki ne?" Rayhan ta ce, "Eh." Umma ta ce, "To ki faɗa wa maman Faruk ɗin mana." Rayhan ta ce ita dai a'a. Umma ta ce, "Ke dai faɗa musu ki fita haƙƙinsu, idan ba su da hali ki kira ni." Rayhan ta ce, "To." Sannan ta kashe wayarta. Da sauri ta sauko daga saman gado ta durƙusa a ƙasa tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ci gaba da maimaitawa, zufa kusa sai keto mata take saboda azaba. Kwanciya ta yi da ƙyal ta iya ɗaga wayarta ta fara kiran Zainab, don kiran Momi ya mata nauyi. Zainab tana ɗauka babu gaisuwa, cikin muryar jikata da wahaltuwa Rayhan ta ce, "Ban da lafiya zai." Ai bata ƙarasa magana ba wayar ta faɗi ƙasa. Zainab ta ci gaba da cewa, "Hello, hello, hello." Da sauri ta fito tana kiran Momi. Momi da ke falo zaune ta ce, "Me?" Zainab ta ce, "Gidan yaya babu lafiya fa." Momi ta ce, "Wani abu ne ya faru?" Zainab ta ce, "Na je tana cewa ba ta da lafiya, amma ta kashe wayar, kuma na sake kiran wayar bata ɗauka ba." Momi cikin damuwa ta ce, "Mu je mu gani." Zainab ta koma ɗaki ta ɗauko gyalenta. Momi kuma akwai hijabi a jikinta dama, don haka da sauri Zainab ta ɗauki makullin motar ta yi gaba, Momi ta bi bayanta. Ita kuma Raihana tana kwanciya har yanzu a wurin, ga wayarta a gefe sai kira yake shigowa, tana ji amma ba ta iya ɗauka. Da Momi da Zainab tare suka shigo cikin gidan da sauri. Da sauri Momi ta ƙarasa inda Raihana take kwance tana tambayar lafiyarta. Raihana dai ta kasa magana saboda yanayin azaba da take ji. Zainab ta ce, "Sannu matar yaya." Momi ta ce, Wani sannu matar yaya, kamata mu yi asibiti dai. Zainab ta ce to. Haka suka kama Raihana suka je suka saka ta a mota sai asibiti. Kafin su je tuni Raihana ta yi luƙub saboda jagalgalar motar da ta samu. Suna zuwa aka anshi Raihana sai ɗakin ido ya raina fata. Raihana sai salati take tana ƙarawa, Momi kuwa sai addu'a take zuba mata, Zainab kuma sai kuka take mata. Kiran numban Hafsa take tana shaida mata, ita ma tace ga ta nan zuwa yanzu insha Allah. Ummu kuma ta kira wayar Raihana har ta gaji, don haka ta haƙura. Shi kuma fara kiran wayar Raihana bata ɗauka ba, ya sa shi dawowa. A asibiti kuma Momi ta ce Zainab tun da an kawo Raihana ta koma gida ta ɗauko mata kayan da za ta canza idan ta haihu. Suna nan jugum-jugum suna sauraron ikon Allah har Zainab ta je ta ɗauko kaya ta dawo. Don tun da cikin Raihana ya shiga watan haihuwa ta haɗa komai akwati da kayan babies ɗinta, komai da komai da za a buƙata. Zainab bata daɗe da dawowa ba. Ta fito tare da cewa an sauka lafiya. Momi ta ce ya ma sunan ma'aikaciyar asibitin nan? Ku tuna min mana. Ita ce dai ta fito tare da cewa an sauka lafiya. Momi ta ce me aka samu? Dariya ta yi bata faɗa ba, ta ce sai ta shiga ta gani. Momi ta ce wannan wani irin abu ne? Ai tun ana haihuwa ake sanin abin da aka samu. Ta ce yi haƙuri Momi, haka aka samu, ta nuna da hannunta. Momi sai dariya take tana Allah raya. Ɗaukar kayan ta yi ta koma ciki. Kulawa mai kyau Raihana ta samu don asibitin kuɗi ta sha bamban da na gwamnati. Sai da ta gyara jikinta ta shirya sosai, abin da aka samu su ma aka shirya su suma, sannan aka fito da Raihana don kai ta ɗakin hutu. A Resbet aka kwantar da ita, da Hafsat da Zainab da Momi da Amina sai murna suke, wai yaya yayi twins, yara masu kyau, dukkanin su maza ne, sai farin ciki suke yi fal a zuciyarsu. Momi ce ta ce Hafsa ta je ta faɗa wa Umma an haihu. Tana kiran wayar ta bata zuwa. Amina ta ce Anti Hafsa ki tafi da ni in riƙa ɗauka miki jariran na gansu. Momi ta ce ai ke mahaukaciya ce, a ina kika taɓa gani? Ta ce Momi wai dan ta gani da idon. Tsaki Momi ta yi, ita kuma Hafsat ta fita. Faruk kuma tun a falo yake kiran a ciciya shiru. Ɗakin ta ya shiga bata nan, ya duba toilet bai ganta ba. Har zai fita ya ji wayar tana ringin, juyawa ya kalli inda wayar ta take, sannan ya juya ya bar ɗakin bai ɗauki wayar ba. Ɗakin shi je bai same ta ba, duk inda ya san zai ganta bai gani ba. Ya ci gaba da yawo da a ciciya a ciciya, ina kike ne a ciciya? Wayar shi da ke ringin ya zaro daga aljihu, ganin Zainab ne ya yi tsaki bai ɗauka ba. Kiran wayar ya sake shigowa, tsaki ya yi sannan ya ɗauka da cewa me? Zainab ta ce yaya albishirinka? Tsaki yayi sannan ya ce idan zaki magana ki ba na son albishir ɗin. Murmushi Zainab ta yi sannan ta ce ni dai albishirinka. Ya ce na ji. Ta ce sai ka fara bani goron albishir sannan. Ya ce faɗa min abin da kike. Zainab cikin zalama da haɗama ta ce miliyan 1. Murmushi Faruk ya sannan ya ce na baki. Zainab cikin ihu da hauka ta ce matarka ta haihu yara biyu maza. Dariya Faruk ya sannan ya ce Allah ya raya, na ƙara miki miliyan 4. Ihu Zainab ta yi sannan ta ce muna asibiti. Ta kashe wayar. Faruk kuwa ɗakin shi shiga yayo alwala yayi sallah don nuna godiyarsa a wurin Allah mahaliccinmu da ya sauƙi matarsa lafiya ya kuma azurta shi da zuri'a ‘ya'ya maza. Sannan ya addu'a Allah ya shirya su ya albarkaci rayuwarsu, amin summa amin. Yana gamawa ya miƙe cikin farin ciki ya yi ma asibitin tsinke. Ita kuma lokaci da Hafsan ta je gidan Umma ta sanar mata haihuwa, Umma ta ji daɗi sosai, sannan ta ce su bari a je a faɗa wa Goggo sai su tafi tare. Hafsat ta ce to. Lokacin da Umma ta je ta faɗa wa Goggo da farin cikinta, amma a gwalshe Goggo ta taɓe baki tare da cewa Allah raya. Daga nan bata sake magana ba. Umma ta ce to ku je asibitin Goggo. Ta ce ba za mu je ba sai gobe. Umma ta ce Allah ya kai mu. Daga nan bata sake magana ba ta yi tafiyarta. Bayan ta dawo ta ce ma Hafsa ta je, ashe ma Goggo ta je ƙauye. Hafsa ta ce ba damuwa. Ta yi tafiyarta. Faruk kuwa yana zuwa asibiti cikin murnan ƴan uwan shi duk suka rungume shi suna mishi murna. Bakin nan nashi ya ƙi rufa tsabagen murna. Ni ko na ce wa ya ga angon jego? Ta lallai kan.
Bayan sun gaisa da Momi ne Zainab sai rawar jiki take ta ɗauko jariran ta miƙa mishi, ya ansa tare da bismillah, ya riƙe su yana kallo. Bayan ya kalle su ya fara musu addu'a. Bayan ya idar da yi musu addu'a ya ce wa Zainab ta ɗauke su. Bayan Zainab ta ɗauki ɗaya, Amina ta ɗauki ɗaya, ya matsa inda Raihana take kwance tsaye yana kallonta. Murmushi sannan ya ce, ke a ciciya ba kya cewa haihuwa zaki? Turo baki Raihana ta yi tare da ɗaure fuska ba ta yi magana ba. Dariya Faruk ya sannan ya ce, Allah ya baki haƙuri. A dai lokaci ɗaya ya matsa kusa da ita dab ya ɗan duka sannan ya taɓa cikin tare da cewa, kin fa yi ƙoƙari, sannu. Hararar shi Raihana ta yi, shi kuma dariya ya sannan ya nuna inda Zainab da Amina suke riƙe da yaron ya ce, da ƴaƴanki kike? Yadda ya abun ne ya ba ma Raihana dariya, shi ma dariya ya sannan ya ce, sannu. Raihana ta ce, yawwa. Faruk ya ce, gida za mu tafi, gaskiya ba na son asibitin nan. Faruk ya sa aka sallame su bayan likita ya yi gwaje-gwajensa don tabbatar da lafiyar jarirai da kuma mai haihuwa. Haka suka rankwafa suka yi gida. Umma kuma wayarta za ta zauna da Umma kuma yayarta za ta zauna da Raihana, wato maman Kabir. Daren yau dai Faruk yana wurin Raihana da yaransa, sai dai ya ɗauki wani ya ajiye, a ɗauki wancan, a ɗauki wannan, a ɗauki wannan yaron, a ɗauki wannan. Raihana ta ce, sai ɗaukar yara kake yi, ni ba ka ɗauka na? Dariya ya sannan ya ce, ai ke yanzu na yaye ki, wa'annan su ne abun ɗauka. Raihan ta ce, to kai ma na yaye ka. Ya ce, ƙarya ne, baki yaye ni ba. Dariya ta yi bata sake magana ba. Kai, ku zo ku ga shagale a gidan soja. Gaba ɗaya gidan ya cika da mutane, su Fari da Zulaihat ƙawayen Raihana kaka babu wanda aka rage, har da ma mutanen mu da masoyan mu tare da mutanen Damaturu da mutanen Potiskum duk sun zo, har da ma mutanen Maiduguri tare da mutanen sun zo. Ƙannen Faruk da bataliyar danginsu dan familin babba ne, dangin Umma da duk mutanen arziki fa ba wanda bai samu halarta ba, kai har da Badiya sai da ta zo, wato wanda ta yi ma Raihana wulaƙanci kada ta auri mijinta. Gidan cike yake don gabatar da taron suna, yara kuma sun ci sunan daɗin Faruk ɗaya kuma baban Raihana, wato ɗaya Ibrahim ɗaya Ahmad. Sun yi musu laƙani, baban Faruk Ahmad shine Kairilla, baban Raihana kuwa Ibrahim shine Abul Kairi. Haka aka ci taron suna aka gama lafiya. Duk wanda ya zo suna a gidan Faruk ya samu plasma TV, shine abin da Raihana ta raba na tukuici. Haka aka gama suna lafiya, kowa ya kama gaban shi tare da musu addu'ar Allah ya shirya Kairin Lahi da Abul Kairi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Bayan suna Faruk ya tafi ya ci gaba da harkokin gaban shi, Raihana kuwa tana samun kulawa sosai don Momi da ƙannen Faruk wata irin ƙauna suke nuna mata wadda ba zai misaltu ba. Zainab kuma ta koma gidan mijinta, suna can zaman su lafiya abunsu, kowa da kowa alfahari yake yi da wannan lokaci. Ita ma yayar Umma da Raihana ta gama wanka ta tashi lafiya, ta tashi tafiya. Lallai ta shaida cewa Faruk ɗa ne, dan shi kwata-kwata abun duniya baya gaban shi, shi dai alkhairin nan akan ta yake. Ita ma Farida ta haihu kuma Raihana ta je, dan har yanzu Faruk baya nan, kuma duk da baya nan bai sa rai Raihana za ta zaina zuwa wani wuri idan abu ya faru ba, amma fitar ta ba tsaro ba ce. Dan idan ta je wuri ko a can za ta kwana, direba baya tafiya sai ta gama abin da take zai ɗauke ta ya mayar da ita gida. Dan wannan saƙo ne daga oga. Kwanci tashi asarar mai rai, yau da gobe sai Allah, kwanaki na tafiya, takun rayuwa yana canzawa, kwanaki suna ƙarewa. Umma ta yo ma Raihana waya ta je ta gano Umma Sa'a ba ta da lafiya. Rayhana ta ce, to sai gobe insha Allah, dan yau mai gida zai dawo daga tafiya. Umma ta ce, Allah ya maido shi gida lafiya. Ta ce amin. Kairin layi da ke kusa da Raihana sai gwarancinsa yake. Raihana ta ce, an kiya baka wayar, kai kowa ana waya da shi sai ka wani zo kai ta yan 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 yan. Dariya yayi dan shi a ganin shi wasa ne, ita kuma tsaki ta yi sannan ta bar falon. Da rarrafe suka bi bayan Raihana suna kuka. Ta ce, to ku taho mu yi bacci tun da baban naku bai dawo ba har yanzu. Ɗauko su ta yi ta shiga ɗaki don bacci take ji. Suna shiga gado suka haye, sai da suka yi bacci sannan ta ɗauko memo ta yi rubutu a jiki, idan ka zo kada ka tashe mu tun da na jira ka baka dawo da wuri ba. Sannu da zuwa, kuma kada ka ci abinci, Lipton kaɗai za ka sha ka kwanta bacci. Tana gama rubutawa ta kwanta ta riƙe takarda a hannunta.
Bata daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta. Shi kuma lokacin da ya dawo bayan ya shigo ya ga saƙon Raihana, dariya ya sannan ya zaro takardar ya rubuta, sai na tashe ki kuma sai na ci abinci, ba zan sha Lipton ba, bari in yi wanka. Yana gamawa ya mayar mata da takardarta a cikin hannunta ya fito. Sai da ya je ya yi wanka, alwala ya yi, sai da ya gama sallar shi ya yi karatun Alkur'ani sannan ya addu'a ya fito daga ɗakin. Ɗakin Raihana ya shiga, yana zuwa a bakin gado ya tsaya sannan ya riƙe ƙafafuwanta ya jawo ta. Ai da sauri ta buɗe idonta, murmushi ya sannan ya ce, taso na dawo. Raihan ta ce, baka ga saƙona ba ne? Ya ce, ke ma baki ganawa ba? Dubawa ta da sauri ta sauko daga saman gadon ta ce, waye ya ce ka ci abinci? Tana riƙe da takardar hannunta tana nuna, ba na ce kada ka ci ba. Dariya ya sannan ya riƙe hannunta ya ja ta suka bar ɗakin. A falo ya ce, sai ihu kike yara su ce ga mama da baba suna hayaniya ko? Mu je ɗakina kada su ce mun hana su bacci. Ta ce, an ƙyaje ɗin, an ƙyaje ɗakin ka ɗin, waye ya ce ka ci abinci? Ya ce, mu je ɗakin sai ki tambaye ni. Dariya ta yi sannan ta bashi hannu suka kashe. Shi kuma gira ɗaya ya ɗaga mata tare da kashe mata ido ɗaya, tana kashewa da shi bai saki hannun nata bai riƙe suka shiga ɗaki. Ni dai a bakin ƙofa fa na tsaya don karatun gaba ɗaya ya girme ni kuma ya girmi tunanina.
Wannan kenan. Sai da Faruk ya dawo sallah, ita kuma Raihana tana ɗakin ta. Shi ma yana dawowa ɗakin ta ya shiga, suka gaisa, ya ce, ke ta da yaran nan su ma. Raihan ta ce, gaskiya kada a tashe su. Ya ce, ai sai an tashe su. Ya fara jijjiga yaran. Raihan ta ce, to idan har suka tashi sai dai ka goya su, amma ban da ni. Dariya Faruk ya sannan ya ce, oh a ciciya kin fi son su dan yi ko? Shikenan. Dariya ta yi sannan ta ce, kai dai ka sani, ni kan ban san haka ba. Ya ce, ke ma kin san hakan. Zama yayi ya ci gaba da zolayarta yana hayaƙa ta. Ta yi shiru sai da ya ga ta kufula sosai sannan ya ce, tun da kin cika bara mutum ya tashi kafin ki fashe. Yana maganar yana dariya. Har zai fita Raihan ta ce mishi, an jima zan je unguwa. Ya ce, ina zaki? Ta ce, Umma Sa'a ba ta da lafiya. Ya ce, Allah ya sa a dawo lafiya. Ta ce, amin, amma tare da kai. Ya ce, wallahi yau ina da mitin. Ta ce, idan ka gama sai mu je. Ya ce, kai ba lokaci gaskiya. Ta ce, ka yi shi. Juyowa ya ya kalle ta sannan ya yi murmushi ya ce, tun da kin matsa wurin 12 sai mu fita ko? Ta ce, to Allah ya kai mu. Ya ce, amin. Ya fice daga ɗakin. Ita kuwa famfas ta cire ma yara ta canza musu wata, sannan suka lulluɓe a bargo gaba ɗayansu sai bacci. Faruk kuma yana ɗaki jin Raihana bata zo ba yasa ya taso ya taho ɗakin. Yana zuwa ya hango su a bargo sun lulluɓe. Murmushi yayi sannan ya shigo, yana zuwa bargon ya kware. Raihana ta ce, wai me? Ya ce, ke ni fa ban gane ba, an yi gabas da kare. Dariya Raihana ta yi sannan ta ce, me? Ya ce, idan kina man ware-ware Allah yaran nan zan raba su da gidan nan. Raihan ta ce, ina za ka kai su? Ya ce, wurin momi. Ke dan kin haihu shi kenan sai ki daina sona? Na dawo daga tafiya Raihana, ina buƙatar kulawarki, amma sai ki zo ki tsaya ki tasa yara a gaba, me haka? Ya ƙarasa maganar ne cikin sigar tausaya mishi. Raihana ta ce, yi haƙuri. Ya ce, sai an bani haƙuri in an cuce ni ko? Ta ce, yi haƙuri, kai ne idan na je da su sai ka ce suna hana ka bacci. Ɗaya ya ɗauka ya ce, ɗauko shi mu je. Ta ce, ina za mu? Ya ce, wurin Lami za a kai su. Ta ce, to ba dan ranta ya so ba, amma ba yadda ta iya, dole ta bi shi ta biye masa. Yaran sai kuka suke suna fitowa falo. Faruk ya ce, ku yi ma mutane shiru, yan rainin hankali, ku ne kaɗai kuke da matar mamar ne? Tsaki yayi ya ci gaba da tafiya, Raihana ta bi bayan shi, sai da suka kai su wurin mai kula da su sannan ya ja motar shi suka yi ciki. Ai matar shi. Aha, Faruk ne ya fito daga ɗakin shi cikin shiga mai kyau da kama hankali. Kyan shi ya fara fitowa sosai, idan ka kalle shi so ɗaya za ka yi fatan ka ƙara kallon shi a karo na gaba, dan mai kyau da kyau yake. Ɗakin Raihana ya nufa, ita gaban madubi tana sa ɗan kunne, ansa ya sa mata kullin hannunta, ya ansa zai shafa mata, ido ta zaro sannan ta ce, wallahi ba za ka shafa min ba. Dariya yayi sannan ya ce, aiko da kin rasa mai miki jagora. Ita ma dariya ta yi sannan ta ce, ga ka. Dariya yayi sosai sannan ya ce, wallahi ko ni ne zan ɗauke ki in goya ki a bayana, ba ma hannunki zan kama ba idan kika samu damar ido wurin saka kulli. Agogon hannun shi ya kalla sannan ya ce, mu je. Ya yi gaba, ta ce, dawo. Komawa ya kusa da ita sannan ya ce, gani. Ta ce, to ɗauki ɗaya in ɗauki ɗaya. Dariya yi sannan ya ce, ke kunya ma ba kya ji, ki ta sani aiki kamar mijin mace. Raihan ta ce, ai so nake ka koma mijinka. Ta ce. Dariya Faruk ya sosai sannan ya ce, ya ɗauki yaran dukkansu yana cewa, ɗauko min wayata.
Wayarta ta ɗauka da jakarta sannan ta bi bayan shi. Lokacin da ta fito har ya shiga mota, tana zuwa ita ma ta shige. Ya rungumi ɗaya a gaban shi, ita ma ta rungumi ɗaya. Ya ja suka fara tafiya. A ƙofar gidansu Umma Sa'a, Kabir ne tsaye da Kabir Kebi wanda ya so Raihana. Faruk yana yin fakin, Raihana ta miƙa mishi yaron tana cewa bara in zagayo ko. Kafin ta zagayo shi kuma ya buɗe motar, ƙafar shi bata sauka ba, tana saman motar amma ya ɗora ta saman marfin motar. Kebi na gani Faruk zai ruga, Faruk ya ce zo nan. A daidai lokacin da Raihan ta zagayo shi kuma Kebi a daidai lokacin ya iso wurin yana cewa ranka ya daɗe. Raihan ta kalli Faruk amma ta kasa magana don ita so take ta ji ina ya san Kebi. Ganin babu wasa fuskar sa yasa Raihana bata tsaya ɗaukar yaro ko ɗaya ba. Ta yi cikin gida, Kabir ne ya bi bayan ta yana gaishe ta. Raihana ta ɗaure fuska ta ce ya aka yi ne? Ya ce dama cewa zan yi ba ta nan. Raihana ta ce an ce ba ta da lafiya? Ya ce eh, ta samu sauƙi. Ina ta je? Ya ce sun je unguwa ne. Raihana ta ce ka gaishe ta idan ta dawo. Ya ce za ta je, Allah ya tsare. Raihan ta ce amin. Fitowa ta ya biyo bayan ta. Faru ganin Raihana ta fito ya ce ya aka yi ne? Ta ce ba sa nan. Ya ce to mu je. Kabir ya ce Allah ya tsare ranka ya daɗe. Faruk bai yi magana ba. Raihan ta ce wayyo ɗan umma, ɗan umma sa'ani fa. Ya ce to sannu. Ya ce yawwa. Faruk ya yi masa ɗan alheri. Raihan ta shige suka tafi. Suna tafiya Raihan ta ce ina ka san wanda ya tsaya wurin motarka? Faruk ya ce saurayinki ne ko? Ta ce waye ya faɗa maka? Dariya Faruk ya sannan ya ce uwar shi na ce ai lokacin muna Abuja kullum sai ya je ya yi rashin kunya wa umma. Ina jin labarin nasa aka nan naɗo man banza sai da ya ci uwar shi sosai. Dariya Raihana ta ce shege, da yanzu an yi da yanzu an yi haɓa min cuta. Faruk ya yi dariya ya ce da na kashe shi kuma. Ita ma dariya ta yi. Kairilla da Abul Kairi duk suna dariya. Faruk ya ce ke ji yaran nan ma kamar wanda sun san abin da ake faɗa. Raihan ta ce murna suke taya Milad Musa, Allah ya sa ta kammala labarin zawarci lafiya tare da Sadiq namiji. To Faruk ya ce amin, ni ma na taya ta murna, kuma masu saurare kun taya mu murna. Faruk ya leko daga cikin mota sannan ya ce Milad bye, ya ja motar su suka ƙara gudu don tafiya gida. Alhamdulillahi, na gode ma Allah da ya bani iko kammala wannan labari mai suna zawarci a wannan littafi na 11. To Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi a littafi na gaba, wato littafin Bakar Mace continuation nashi. Kamar yadda na sanar da ku, labarin zawarci ya ƙare a na 11, inda na ta muku barazanar cewa 18, 15 ko? Saboda in na ce haka ne za ku ce ina ɗayan, ina kaza, shi yasa na tsaya muku anan. To, amma kamun nan akwai pitch ɗin da ba mu yi ba, sai ku yi haƙuri da yadda ya zo haka, masoya littafin zawarci. Ga masu son ci gaban kuma za su iya dakatawa mu ci gaba. To, abin da yake faruwa shi ne a inda muka dakata, wato ba mu san labarin ya aka yi har cikin ta gane akwai ciki a jikinta har ma ya zo rana haihuwa, inda a baya in ba ku manta ba na tashi ne kawai inda maganan kawai ta haihu, mun ci duk wani labarin da ya aka yi tare ni cikin, ya aka yi kuma har ta san tana da cikin, ya aka yi da sauransu ko. To, na yi maganin waɗanda suke jan labari ko su ce a'a daga an ce labari ya ƙare sai su ce za su kashe. To masu kashewa ba sai kun kashe ba, za ku iya ci gaba kamar yadda ba kowa ke saurara ya ci gaba ba, to za ku ci gaba yanzu. Yau wato ku yi haƙuri, an ɗaga min hannu an ce mu dakata nan ɗin kawai, tunda mun dakata mu tafi cikin wani labari tunda an riga da an yanke shi in brief, amma fa sai ku yi haƙuri da yadda ya kasance a hakan, saboda ba ɗan wani abu ne wanda ba za a ɗan rasa ba aka samu. Da na ɓoye na ne in shigo da shi a baya, amma kuma sai aka ce to in bar shi kawai tunda ban sanya ba. Saboda haka ku yi haƙuri ko mu dakata da zawarcin a haka, tunda dama saƙon da muke so ya isa, ina fatan ya isa. Aure ne, yanayin rayuwar da ta yi ne a baya, to gashi ta samu miji kuma mai santa, ba kuma komai ne ya sa masa santa ba face haƙuri da ta yi da rayuwa, ta zanna ta fawwala ma Allah lamarinta, Ta riƙe mutuncinta, ta riƙe kanta, ya same ta a yadda ya kamata ya samu. Wannan shi ya sa masu soyayya tsakaninsu, wanda kuma ta ji ta danne, ta toshe kunninta, ta rufe idonta, wahalhalu dai ba kalan wanda bata samu ba. Ƙarshen cin mutunci a ce an ja ki kamar tsimma a kai har gidan iyayenka a yar, sannan a dawo a ce an ƙara ɗaukan ka. Ai ba wanda ya kai wannan cin mutunci. To na san abubuwa da yawa sukan iya faruwa a wurare daban-daban, wanda wani ma idan ka je sai a ce kare ba zai ci ba, ce ya za a yi mata wannan wulaƙanci kuma ta koma gidansa. Allah ya sauwaka, wallahi ba za ta koma ba. To kar ku yi haka, ku sani fa shi aure rai yake da shi. Idan har wa'adin ran sannan bai ba, wallahi ba yadda za a yi mutu ko yaya ne. Saboda haka babu abin da zan ce muku sai dai in ce Allah Ubangiji ya shiryar da mu shirya ta farkin addinin Islama. Ya Allah kuma ya ganar da waɗanda ba su gane ba. Na gode sosai. Sai kun mun haɗu a littafi na gaba, Bakar Mace ɗin, kamar yadda kuka fara je ko.